A cikin labaran za ku ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta shirya kwamitin da zai tuhumi tsohon gwamnan jihar. Hukumar naka ta dakatar da wasu jirage masu zaman kansu guda uku sakamakon ɗaukar fasinjojin 'yan kasuwa. Hukumar NECO ta ɗage ranakun rubuta jarabawar shiga ƙaramar sakandare ta shekarar 2024 zuwa kwalejojin haɗaka. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa 'yan kasuwa a Uganda sun gudanar da zanga-zanga ga nuna rashin amincewarsu da suka sabon haraji. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Talata, 7 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 16 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewa maso yamma, Salihu Lukman, ya yi kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ƙara duba kan rikicin da ke tsakanin Rabiu Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Da cikin wata sanarwa da ya fitar da yammacin yau, Lukman ya buƙaci shugaban kan ya farga bisa tuhumar da gwamnatin Kano ke yi wa tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyya na ƙasa kuɗaɗen da suka kai dalar Amurka 413,000. Dukkan su dai da jagoran jam'iyyar NPP Kwankwaso tsaffin gwamnoni ne a nan jihar Kano, wanda kuma suke ƙarƙashin tafiya guda a shekarun da suka gabata, kana kuma bambancin siyasa ya raba su. Lukman ya jaddada buƙatar ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da su ɗauki mataki a tsakanin su domin tabbatar da siyasar Kano da kuma arewacin ƙasar nan. Tunanin kuwa hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta sanar da bijiro da sabbin tuhume-tuhume akan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewar shugaban hukumar Muhimmi Magaji Rimin Gado, binciken su ya gano cewa an karkatar da naira biliyan 51 da miliyan 300 na kuɗin ƙananan hukumomi zuwa hannun wasu mutane a zamanin gwamnatin Ganduje. A wata hira da aka yi da sha gidan talabijin da safiyar Muhi, ya zargi gwamnatin Ganduje da cire naira biliyan 1 a kowane wata daga aljihun gwamnatin Kano har zuwa lokacin karewar wa'adin mulkinta a cikin watan Mayun 2023. Mai Magaji Rimin Gado ya ba da misali da yadda aka tura wasu kuɗi naira biliyan 4 zuwa wani kamfanin aikin gona daga asusun harajin gwamnati a tsohuwar gwamnati. Tunanin kuwa Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta kafa kwamitin da zai bincika dukkanin wasu basussuka da ayyukan kwangila da aka bayar ƙarƙashin gwamnatin tsohon gwamna Nasir Rufa'i. Idan za a iya tunawa, gwamna Uba Sani a yayin wani taron ƙarawa juna sani ranar Asabar ya koka akan irin ɗimbin bashi da ya gada daga El Rufa'i a ranar 29 ga watan Mayu 2023. Amma yau Majalisar Dokokin Jihar ta kafa kwamiti yayin zaman majalisar, inda kuma za a binciki tsohon mashawarcin gwamna akan zuba jari Jimi Lawan daga shekarar 2015 zuwa da 23. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya ce taron kwamitin zartaswa na ƙasa karo na 98 zai gudana ne da ƙarfe 2 na rana ranar Alhamis 18 ga watan Afrilu. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Dabo ya raba manema labarai a yau, ana sa ran mambobin jam'iyya za su isa ɗakin taro na sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙasa da ke Abuja. Oluna ba ya kuma bayyana cewa mambobin kwamitin da aka zaɓa ne kawai aka amince da su shiga wannan taro. Tare kuwa ana sa ran gwamnan jihar Kogi Usman Ododo zai fara kare kansa a gaban kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jiha da ke zama a Abuja a ranar Laraba 17 ga wannan wata. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a yau ta rufe kariyarta a gaban kotu a karar da jam'iyyar SDP da ɗan takararta na gwamna Murtala Ajaka suka shigar gabanta. Lauyan Aina Uchenna Njoku a ranar Litinin ya miƙa takardu da dama domin kare nasarar gwamnan da ya samu. Gabanin zaɓen da aka tsara yi a ranar 20 ga watan Yulin bana, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta ce za a yi amfani da na'ura ne wajen gudanar da zaɓen na bana. Ƙungiyar ta ce an cimma wannan matsaya ne domin baiwa ɗaukacin 'yan ƙungiyar damar dangwala ƙuri'ar su daga ko'ina suke. Jagoran kwamitin shirya zaɓen Oluseun Abisola San shi ne bayyana haka a yayin ƙaddamar da fam ɗin sha'awar tsayawa takara a ƙungiyar. Ana dai sa ran kwamitin zai fitar da cikakkun sunayen 'yan takara a ranar 20 ga watan Afrilun da muke ciki.
Yanzu haka mambobin jam'iyyar PDP na majalisar wakilai suna gudanar da taro a harabar majalisar dokokin ƙasa da ke Abuja. Hakan dai na faruwa ne sau'i gabanin taron manema labarai da 'yan majalisa 60 masu biyayya ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara za su yi a yau Talata. Idan dai za a iya tunawa, makon da ya gabata ne 'yan majalisar adawa 60 ƙarƙashin jagoranci Ikenga Ochenye suka buƙaci muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagum da ya murabus bisa zargin gazawa da kuma ayyukan da suka saɓawa jam'iyyar tasu. Wani ɗan majalisa da ya halarci taron ya shaida wa jaridar intanet ta Punch a cikin ƙwarin gwiwa cewa an shirya tattauna batutuwa ne da suka shafi al'umma, kuma za a bayyana cikakken bayani bayan an kammala taro ga al'umma. To da muka koma ɓangaren tsaro kuwa, wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kashe sakataren jam'iyyar PDP da ke ƙaramar hukumar Tsafe Musa Ile a jihar Zamfara. An dai kashe Ile ne a gaban gidansa lokacin da 'yan bindiga suka kai hari gidansa a daren jiya. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Garba Garewa ya tabbatar da kisan nasa ga 'yan jaridu a yau. Amma kuma jami'an sanda a jihar har yanzu ba su tabbatar da faruwar wannan al'amari ba. To nan kuwa jami'an rundunar sojoji ta ƙasa waɗanda suke aiki a ƙarƙashin rundunar da ke kwantar da tarzoma da ta'addanci a yankin arewa maso yamma sun kashe 'yan ta'adda guda 12 tare da lalata sansaninsu a jihar Zamfara a ranar Litinin. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Manjo Janar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar yau. Nwachukwu ya bayyana cewar jami'an sun yi aiki ne akan rahoton sirri da suka samu akan ayyukan 'yan ta'adda da suka kai musu hari, inda suka yi ta musayar wuta tsakanin su tare da kashe 'yan ta'adda guda 12. A cewar sanarwar, makaman da aka samu sun hada da bindiga kirar AK-47 guda ɗaya, sai harsashin zagaye 12 da kuma bindigogi guda biyu kirar gida. Tony da yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan bindiga suka kashe kimanin mutane 26 a wasu sabbin hare-hare da suka kai wasu ƙauyuka guda uku a ƙaramar hukumar Gwarta Yamma da ke jihar Benue. Daga cikin waɗanda aka kashe har da wasu jami'an tsaro shida na jihar da aka fi sani da jami'an sa-kai, da kuma masu gadin dabbobi da aka tura domin aikin gida gadi ga iyalan da suka je jana'izar ɗan uwansu. A cewar mazauna yankin, an kai hare-haren ne tsakanin ranar Asabar da Litinin a yankin Bakumbe da Jawara da kuma kan hanyar Naka da Adoka. Da yake tabbatar da faruwar wani al'amari ga manema labarai a yau, shugaban karamar hukumar ta Yamma Henry Aba ya ce an kashe mutane 26 tare da jikkata wasu da dama. An karrama 'yan sanda shida da aka kashe a Galle da ke jihar Delta a watan Maris a wani bikin karramawa da yabo da aka yi Abuja a ranar Litinin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana haka a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a yau. Adejobi ya kuma bayyana cewa an biya iyalan jami'an da suka rasu haƙƙinsu, kuma sun sami gudunmawarsu daga jami'a ga gwamnati daban-daban a wannan taro. Kwanaki kaɗan bayan da masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa suka mamaye sakatariyar jihar Oyo, 'yan bindiga a yau sun je sakatariyar ƙaramar hukumar Ilejemeje da ke da Oniyo da ke jihar Ekiti, wanda ya janyo firgici tsakanin ma'aikata. 'Yan bindigar dai waɗanda aka ce sun shigo ƙaramar hukumar daga makwabciyarsu jihar Kwara sun shiga cikin sakatariyar ne tare da yin harbi a sama, wanda ya sanya ma'aikatan gudun ceton rai, wanda ya janyo ɗaya daga cikinsu har ya rasa ransa. 'Yan ta'addan da ya an ce sun lalata ginin sakatariyar da sauran gine-gine a ƙaramar hukumar. Duk da cewar abin da ya janyo harin har yanzu ba tabbatar da yiwuwar ɗayansa ba yayin rubuta wannan labarin, amma rahoton sun bayyana cewar yankunan guda biyu sun kasance cikin rikici na tsawon lokaci akan hakan. To nan kuwa basarake Ife Oba Adeyeye Ogunwusi ya buƙaci Najeriya da su yi watsi da masu fafutukar kafa a ƙasar Yarbawa da suka mamaye sakatariyar jihar Oyo a makon da ya gabata. Basaraken dai ya bayyana su a matsayin masu neman suna, inda ya ce ba sa wakiltar al'ummar Yarbawa da ke faɗin ƙasar nan. Yayin da yake jawabi lokacin da ya karɓi hukuncin majalisar Yarbawa ta duniya, basaraken ya yaba wa shugaban majalisar Oladotun Hassan wajen bunƙasa al'adar Yarbawa da kuma fito da kyawawan halayen ƙabilar da aka sani. An dakatar da wasu jirage masu zaman kansu guda uku saboda yin harkokin sufurin jiragen sama na 'yan kasuwa. Idan dai ba manta ba, ranar Litinin ne ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo Ya gargaɗi jiragen sama masu zaman kansu da ba su da lasisi da su guji sufurin jiragen sama na 'yan kasuwa, kasancewar dai suna haddasa wa gwamnatin tarayya asarar kuɗin shiga. Da su da wani mataki na bazata, shugaban hukumar sufurin jiragen sama ta ƙasa, Kaftin Chris Jamono, ya sanar da dakatar da wasu jirage guda uku saboda samun su da kare doka. Ya ce duk da tarin gargaɗin da aka yi musu, sun ci gaba da jigilar fasinjojin 'yan kasuwa. Ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da zuba hannun jari ta ce ta fara rabon tallafin gwamnatin tarayya ga mutanen da aka tantance bayan an yi zaɓe na tsanaki akan waɗanda suka cancanta. Gwamnatin ta hannun bankin masana'antu ta ce ta fara rabon ta rukuni uku akan adadin kuɗi naira biliyan 200 domin tallafawa masu masana'antu da kuma sana'o'i a faɗin ƙasar nan. A wani rahoto da ministan kasuwanci ya wallafa a shafinsa na X a ranar yau, Doris Anite ta bayar da cewar wasu waɗanda suka amfana tuni suka karɓi tallafin nasu. Wadda dai na zuwa ne sama da watanni 8 bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da bayar da tallafi ga masu masana'antu da ƙananan sana'o'i, kuma makonni 2 bayan sanarwar da aka umarci waɗanda suka nema da su miƙa lambar su ta NIN a matsayin wani ɓangare na samun damar karɓar tallafi. To nan kuwa ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya ce tattalin arzikin Najeriya na bunƙasa bisa tafarkin da ya dace, a yayin da manufofin sabuwar gwamnati ke ci gaba da karya farashin kayan abinci sannu a hankali. Ministan ya bayyana haka ne da safiyar yau a yayin wata hira da aka yi da shi kai tsaye ta allon gani gaka da cikin wani shirin kasuwanci na gidan talabijin kai tsaye daga birnin Washington DC na Amurka, inda yake halartar taron asusun bada lamuni na duniya. Minista ya tare da gwamnan babban bankin ƙasa Olayemi Cardoso na birnin Washington DC ne domin baje kolin irin cigaban tattalin arzikin da ƙasa ya samu. To dan dai kai ɗalibin da ke shirin zana jarabawar NECO ne, to ko wannan labarin naka ne, domin kuwa hukumar da ke shirya jarabawar ta NECO ta ɗage ranar rubuta wannan jarabawa na shiga ƙaramar sakandare ta shekarar 2024 zuwa kwalejin haɗaka na gwamnatin tarayya da kuma na makarantar gwamnatin tarayya da ke Suleja. A cewar ta sanarwa ranar yau wanda mukaddashin daraktan yaɗa labarai da sadarwa na zamani Aziz Sani ya fitar, ta ce ɗage jarabawar ya faru ne sakamakon rashin isassun ɗaliban da za su rubuta wannan jarabawa. Sabbin ranakun dai su ne 1 ga watan Yuni da za a rubuta jarabawar shiga ƙaramar sakandare, wanda da farko aka shirya gudanarwa a ranar 20 ga wannan wata, yayin da za a rubuta ta shiga makarantar ɗalibai masu hazaƙa ta gwamnatin tarayya da ke Suleja a ranar 25 ga watan Mayu a maimakon ranar 4 ga watan Mayu. Gwamnatin jihar Delta ta haramta dukkanin tafiye-tafiye a hanyoyin ruwanta ba tare da sanya riga na kariya ba da kuma ɗaukar sauran matakan tsaro. Wannan dai na ƙunshi ne cikin wani saƙon ta'aziyya da kwamishina Ladu da yawon buɗe ido na jihar Dr. Nnamdi Eje ya miƙa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin jirgin ruwa na kwanaki a kogin Naija, wanda ya sanadiyar mutuwar jarumin masana'antar Najeriya ta Nollywood Junior Pope da sauran wasu mutane. A cewar ta wasiƙa mai kwanan wata 11 ga watan Afrilu, kwamishinan ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga gwamnatin jiha da kuma masana'antar ta Nollywood da ke jihar akan faruwar lamarin a ranar 10 ga watan Afrilu. To kada dai ku sha'afa, labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, a yau ne wasu 'yan kasuwa a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda, suka rufe kasuwancinsu domin dai nuna adawa da aiwatar da wani tsarin biyan haraji mai cike da cece-kuce. 'Yan kasuwa da dama sun yi imanin cewa sabon tsarin zai dagula ayyukansu tare da haifar da biyan haraji, sun kuma ce manhajar ta yi tsada sosai. Hukumar tara haraji ta kaddamar da tsarin karɓar kuɗi na lantarki a cikin watan Janairun 2021 don bin diddigin tallace-tallace da kuma haraji. A baya-bayan nan ne aka aiwatar da dokar a tsakanin ƙananan 'yan kasuwa, lamarin da ya haifar da zanga-zanga. Tony kuwa sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta ce Washington na sa ran kakabawa Iran sabbin takunkumi a cikin kwanaki masu zuwa.
Wanda ya biyo bayan harin da Iran ɗin ta kai wa ƙasar Isra'ila. Isra'ila dai tana kuma kira da a ƙaƙabawa takunkumi kan aikin makami mai linzami na Iran. Ministan harkokin wajen Tel Aviv Isra'ila Katz ya ce ya rubuta wa ƙasashe guda 32 wasiƙa ne neman sa hannu. A halin da ake ciki dai, Tehran na cikin tashin hankali kwanaki 2 bayan harin da Iran ɗin ta kai kan Isra'ila. Iran dai ta yi gargaɗin cewa za ta sake kai hari da ƙarfi idan Isra'ila ko Amurka suka mayar da martani kan harin da Iran ɗin ta kai mata.